Wani babban kuskure da wasu suke tafkawa kansu shine tunanin cewa amfani da AI, Artificial Intelligence, gazawa ne. Bara na baku ilimi kaɗan don ka gyara tunaninka. Perception. Duk essay ko rahoton da nake rubutawa a ofis, nakan tace shi tare da taimakon AI ne don inganta shi. Wannan ba zai taɓa rage sani na ko ƙwarewata ba, illa ma dai ƙara man sauri da ingancin aiki da yake yi. Tambayar a nan ita ce, dama wai don me aka ƙera AI ne? Don mu tsaya muna kallonsa ne ko don ya taimaka mana ne wajen sauke nauyin ayyukanmu cikin ƙwarewa? Idan kana da jayayya da bayyana ilimin wanda nake koyawa, maimakon ka tsaya surutu, ka je ka yi bincike ka karanta. Idan ma har yanzu baka yadda ba, za ma ka iya tambayar kowace irin AI da kake so, ko Grok ne ko wani daban, domin su tabbatar maka da gaskiyar magana. Babban abin takaici shine mutumin da bai san amfanin AI ba a yau, to ina mamakin yadda zai kalli duniyar nan da shekara ta 2035. Rashin iya amfani da fasahar zamani shine ainihin shirme da kuma jahilcin da zai rage wa mutum kima a nan gaba. Idan har kana iya gane harshen AI, to ashe kai ma kana amfani da ita kenan, ko kuwa dai shirme kake gani a dukkanin abin da ya fi ƙarfinka ko kuma ya fi ƙarfin tunaninka? Karatu dai ba na rago ba ne, ba kai ba ne ka sanja, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.